Bismillahirrahmanirrahim. Nabiha. Babi na 7. To masu saurare dai, kada ku manta da ku ringa danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa, ta yadda za ku ringa samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Idan ba ku manta ba, a baya mun tsaya inda ta saba zuwa gidan masu kuɗi ta yi musu kitso, amma ba ta taɓa gatari da mai kyauta irin na Hajiya Nabiha ba. To a nan muka tsaya, yanzu kuma za mu ci gaba. Ta samu sanadin fara yi mata kitso ne ta hanyar Baba Laminde da ta kasance uwa a gare ta, domin ita da mahaifiyarta gora ɗaya suka sha. Ita kam inna haka ta yi ta haɗiyar yawo da fama da ƙunci, sai habaici take yi. A ganin ta ko su yaya bai kamata su karɓi naman da suka san ba ta hanyar kirki aka samo shi ba. Ga ƙamshi ya ishe ta, daga ƙarshe dai dole ta kwance ƙulli a haɓar zaninta. Ta ciro 200 ta miƙa wa yaron ta Ashiru. "Je ka siyo mini ragadada a gidan Atika. Allah ya isar mini ƙarshen nan da aka sa na je. Har na kasa dangana sai da na fitar da jaka guda." Da sauri Ashiru ya karɓi kuɗin ya fice yana ta murna. Su ma za su mai da mugun yawu tunda shi dai ya sa rai da kajin anti. Amma inna ta haramta musu ci tare da ƴan uwanta. Ta ce na ƴan wuta ne. Nabiha ce tsaye a kicin tana ta ƙoƙarin haɗawa Ammar fidir domin ta san yau kan da wuri zai fita, tunda ya kwana biyu bai leƙa ofis ɗin ba. Ta haɗa mishi duk wani abu da ta san yana so, kuma ya ɗan ci ba laifi, kasancewar shi mara son abinci. Shi yasa ita kuma kullum take ƙoƙarin upgrading ɗin abincin da za ta ba shi don gudun ya gaji da kala ɗaya. Tana jin yadda su Irshad suka rinƙa shirin school, amma bata leƙo ta yi musu addu'a ba don gudun kar su yi kicibis da Ahmad da ta san shi zai kai su ya dawo. Shi yasa tana ganin ficewar motarsa ta windo da ta tsaya tana leƙe ta yi maza ta fito ta fara aikinta. So take yi ta yi maza ta gama ta koma ɗaki ta ci gaba da laɓewa. Sau biyu ummanta tana kiranta da niyyar ta ji damuwarta, sai dai ta riga ta ƙudiri niyyar nema wa kanta mafita da kanta. Shi yasa take ce mata ai sun riga sun yi sulhu da Ahmad ɗin. Ba ta so Iyatu ta ji daɗin faɗin Umma ce ta katse mata aure. Gara ita ta ɗauki laifin ita kaɗai ba tare da mata yi ba. Dama can don ta gaji da nuƙu-nuƙu ne ta je da niyyar faɗa musu. Tun bayan da suka sagar mata da gwiwa kuma sai ta ji ta ma fasa sharing ɗin matsalarta da kowa. A gurguje ta gama aikinta ta jera mishi a dining ɗin. Sannan ta sauka ƙasa da niyyar su gaisa da su Baba Laminde. Kar su ce yau saboda Alhaji yana nan Hajiya ta ƙi saukowa. Sun gaisa cikin mutuntawa tare da tambayar ƙarfin jikinta. Har Baba Laminde na tambayar ko akwai abin da take so a dafa mata. "Ai na yi ma abin su breakfast, a can zai ci kawai. Ki huta Baba, kafin mu ga ƙila da daddare ki yi mini ɗan abin kwaɗayi." "To Hajiya, Allah ya kai mu daren lafiya, sai a yi miki ɗin." Har ta nufi hanyar bedroom ɗin da sai ta tuna halin da Ahmad na rashin iya kawar da ko tsinke. Shiga bedroom ɗin nashi ta yi, nan kuwa ta yi arba da kayan baccin da ya cire, har ma da wasu tarkace a ɗakin, kamar dai ba jiya ta yi mishi gyaran tsaf ba. Tana gyarawa tana nazari har idon ta ya faɗa kan wata kyakkyawar rigar bacci ta mata, wacce alamu suka nuna iri ɗaya ce da waɗanda ya cire ya zubar a ƙasa. Ɗaga rigar ta ta ƙare mata kallo, ta sani ta ce, don Amin ya amince da jido irin wannan kayan. Ita dai a baya ba ta taɓa sanin akwai couples pyjamas ba, sai bayan da ta faɗo hannun Ahmad. Ya matuƙar amincewa da hakan, shi fa ko zobe sai ta so ya zama wajibi ya siyo mai guda biyu na mace da namiji. Tun tana mita har ta saba ta bari. Ɓarnar kuɗi dai kam Ahmad yana yin sa. Ko yanzu suna da waɗanda ba su riga sun sanya ba da yawa. Amma ji ya ji ya ƙara kaso wasu kuɗin. Tsaf ta ƙara gyara mishi bedroom ɗin, sannan ta shiga bedroom ta wanke shi ƙal. Sannan ta shiga bathroom ta wanke shi ƙal. Ba da niyyar ta yi wanka ta shiga ba, amma kawai sai ta tsinci kanta da aikata haka. A cikin zazuki ta yi luf ta manta da batun saurin da take na barin ɗakin kafin dawowar Ahmad. Wanka ta sallah sosai, dama ita ɗin gwannar bin lungu da saƙo a wanke su ne. Tun tana shiga gida za ta shiga wanka Iyatu takan ce, "Za a ji canjin fatar kenan. To ki rufa ma kanki asiri dai ki daina daɗewa a banɗaki. Kar ki jawo kanki mutanen ɓoye." Bathroom ta sanya ta fito tana jin kanta saka yau. Kai tsaye ya nufi ɗakin. Kai tsaye ya nufi ƙofa domin ficewa ta Kai tsaye ta nufi ƙofa domin ficewa ta isa nata ɗakin. Nan ne fa ƙofa ta ce, "Buɗe ni idan kin isa." Sai murɗawa take yi da yaƙini domin ita dai ta san bata sa ki ba.
Ƙarar sautin makulli da ta jiyo daga bayanta ne ya sa ta juyowa a firgice. Ido huɗu suka yi da Aman da yake kwance a kan gadon da ta gama lailayewa. Mamaki ne ya bayyana a fuskarta. Ita dai ba ta ji motsin shigowarsa ba. Ta kuma yi yaƙinin shi ne ya kulle ƙofar bayan shigowarsa. Aman, buɗe min ƙofa, ina da abin yi. Fuska ɗauke da mamaki yake kallon Nabiha. Shi a tsawon zaman su bai tuna lokacin da ta kira sunansa haka tsirara ba. Ido ya kafe ta da shi kafin ya ce, Aman kai tsaye Bihati, to ba sunanka kenan ba? Ko so kake na ci gaba da kiranka da sunan da na riga na canja maka matsayi daga shi? Dama zoji ɗin ai sanadin aure ne nake kiranka da shi. To yanzu ina farin cikin shaida maka ina zaman jiran takarda daga hannunka ne. Bata san ya iso gabanta ba sai ji ta yi ya sa hannu ya ɗago da fuskarta. Ta da ƙura mata ido kamar dai yana son tabbatar da wani abu. Wannan ba Biha ta bace, kuma ba halinta ba ne. Abin bai yi miki kyau ba Zaujati, ki ƙyale wanda suka saba su ci gaba da yi. Da sauri Nabiha ta rintse idonta domin tana tsoron idanunta su fallasa yanayin da take ciki. Fat-fat haka gabanta yake faɗuwa. Idan har Aman bai mai ƙarfin halin sauraro ne, to tabbas ya ji sautin bugun zuciyar Nabiha. Kar ka ƙara ɓata kanka lokaci da niyyar lallashi na ko ɗaukar mini alƙawarin da baka gajiya da karya shi. Kawai ka sahale min, na gaji da wannan zaman da muke yi. Ni yanzu na fara zama. Thank God damar sakin a hannuna take ba a hannunki ba. Don kuma ina da zunubi da zai zama hujjar da zai sa ke ma ki bi sahuna gurin tilawa kanki zunubi. Na sha jin malamai suna faɗin babu kyau mace ta riƙa neman saki daga mijinta. Ta buɗe baki da niyyar tsiwa sai dai ta kasa bashi amsa. Saboda yanda ya ƙi bata damar furta kalma ko ɗaya. Hannu ta sa tana ta ƙoƙarin ture su amma ko gizau bai yi ba. Sai ta fasa mishi kuka don ta san kukanta shi ne lagonsa. Sai dai ga mamakin ta Aman bai fasa abin da ya niyya ba, sai ma ƙara ƙaimi da ya yi. Laƙwas ta yi tana nazari tare da lalubo wata shawara. Wannan dai da alama babu ɓullewa a cikinta. Iyatu ce zaune gaban likita na mishi bayanin yadda take jin sauƙin ƙafarta. Tun bayan da ya bada magani ya ce bayan kwana 2 su dawo. To yanzu kina ji za ki iya yin aikin hajji da ƙafarki ko sai dai a zaune? Subhanallah. Ai ban yi tsufan da zan gagara yin ibada da ƙafata ba. Duka duka fa Sule kaɗai na haifa a duniya. Yanzu idan da uwata na raye ai ko ita ba ta kasa ta ƙarƙarawa ta yi aikin hajji ba. Balle ni mai sauran jini a jika. Shi kanshi likitan sai da ya ƙara kallon Iyatu. Kuma da gaskiyarta kam har yanzu bata rugurguje ba. Daga ganin ta kasan tana samun kula ta musamman daga iyalanta. To alhamdulillah mama, haka ake buƙata. Ki ci gaba da shan magani, za ki ƙara samun sauƙi sosai kafin lokacin tafiyar taku. Zan baki medical report, ba fata ba ko da ciwon zai motsa a can ɗin. A'a, tafiya ta kusa da ikon Allah. Ai ni duk shekara mu ne na farko farkon ɗiba a garin nan. Ka san Alhaji Abdulwahab mai kamfanin jirgin Nagarta? Da sauri likitan ya ɗaga kai tare da cewa, Allah na tuba, a kaf Najeriya nan akwai inda ba a san Alhaji Abdulwahab ba kuwa? Iyatu ta murmusa ta ƙara gyara zama ta ce, to babban ɗan shi Aman yana auren ɗiyar Sule ɗana. Wannan da kake gani, kaga kuwa ai mu ne da kamfanin jiragen Nagarta. Ikon Allah, da gaskiyar ki mama. Ai ni kaina na taɓa samun tagomashi daga wurin shi Alhaji Abdulwahab ɗin. Yanzu kina nufin ɗansa Aman da ya girma a Japan shi yake auren jikarki? Ɗan murmushi nishaɗi Iyatu ta yi ta ce, haka abin yake likita. Aman shi ɗin dai da ke auren Nabiha ta. Ikon Allah. Shi dai ya girma ba a nan ba, ina suka haɗu da jikar taki mama? Abba da ya yi zaune ya gaji da jin hirar su Iyatu. Ya dago kai yana kallon likitan da ya samu damar samun bayanansa a bugas. Kallon mamaki. A ran shi ya ce, da gaske dai yanzu gulma ta iso har janabin hula ba iya janabin kallabi ta tsaya ba. Likita ƙwararre da shi kuma sun daɗe suna mu'amala. Ya yaba hankalinsa. Amma abin mamakin shi ma ya san daɗin tsegumi. Allah dai ya sa kar Iyatu ta bashi labarin haɗuwar Nabiha da Aman. Don muryar Iyatu ce ta katse mishi tunani. Ya juyo yana kallon ta yaji tana cewa, kai jama'a, yanzu kai ɗan nan menene ribar ka idan na baka labarin ta yadda Nabiha da Aman suka haɗu? To tunda dai sun riga sun haɗin har sun haifa mana yara, ai batu ya ƙare.
Ko a bangon duniya ya tashi ba a Turai ba, ni ina ruwana. Dan Allah ɗan nan a rage tsegumi, ko dan a sama kai zaman lafiya. Kunya ce ta rufe likitan, ya rinƙa murmushi yana sosa sumarsa da biron da yake riƙe a hannunsa. Yi haƙuri mama, hakan ba halina ba ne ko kaɗan. Ai ba yau muke tare da ku ba, kawai dai abin ne ya ƙayatar da ni. To ai ya fiye maka zaman lafiya. Ka shagala da sabgar gabanka ya fi ka tsaya bin diddigin wasu mutane. Godiya nake yi mama. Allah sa a yi aikin hajji karɓaɓɓe. To amin likita, Allah ya maka albarka. Aikin nan da kuke yi na taimakon al'umma kuma Allah ne kaɗai zai iya biyan ku. Muddin kun yi shi bisa gaskiya da amana. Abba kan ba ƙaramin daɗi ya ji ba da ya ga Iyat ta gano likitan nan ta ƙi faɗa mishi yadda Nabiya suka haɗu da Ahmad. Iyat ta miƙe ta ɗauki jakarta mai kyau. ‘Yar ta dattawa ta ce, "Mu je Sule ka kai ni gida ka samu ka tafi kasuwa. Kar a bar shagon da yara su yi maka ɓarnar dukiya, tunda ba zafinta suka sani ba." To Hajiya, ai da yake ma yaran duk na gida ne. Kin san duk akwai sanayya tsakaninmu da gidajensu. Wasu ma zumunta ne. Kai ya dai, ai yanzu mafi yawa na jikinka ke fara illata ka. Kai dai da yake ina tsaye wurin yi maka addu'a da ɗawafi, shi yasa ba sa iya nuna maka halin mutanen yau. Iyatu na tafi Abba na binta a baya, har suka dangana da wurin da ya ajiye motarsa. Da sauri ya isa ya buɗe mata bayan motar ta shiga, ta kame tare da cewa, "Allah ya maka albarka Sule." Amin Iyatuna. Ai ni kaina na san addu'ar da ke kwarara mini ta sanya kullum nake ganin daidai a rayuwata. To ai kai ɗin ne Sule ka yi nisa wurin biyayya tare da jin ƙaina. Abu ɗaya ne dai har na haƙura na ja bakina na yi shiru. Menene shi Iyatu? Batun ƙara auren da na riƙa sanya ka kana ɓagararwa mana. Amma dai ni ban riƙe ka ba, na yafe maka. Tunda na san aikin Saratu ce ba wata ba. Shiru Abba ya yi tare da rufe mata ƙofar. Zagayawa ya shige motar ya yi mata key suka fice daga asibiti. Nabiha ce zaune tana sakawa da kwancewa. Duk wani plan ɗinta Aman ya rushe shi. Tun tana ƙoƙarin kwatanta mishi rashin arziki har ta sadu da ta daina. Tunda ta fuskanci ba riba. Ta gane halin mijin waccan matar daban da Aman ɗinta. Duk abin da matan nan ta yi ta ci riba. Ita da ta gwada ba riba sai faɗuwa. Kuma ita dai bata ji zuciya ta rasu na za ta ci gaba da zama da shi ba. Har yanzu dai maraba take nema da shi. Walwalarta duk ta ragu, ta yadda take ƙoƙari wurin ɓoye damuwarta, amma hakan ya faskara. Intercom ɗin da ke kusa da kujerar da take shingiɗe ne ta yi ƙara. Ajiye kan ɗan wani kyakkyawan stool take. Sau biyu tana ƙara sannan ta ɗaga. Hajiya barka da yau, barka dai. Baƙuwa kika yi ga ta tsaye tare da mu, kun san ta? No, gaskiya sabon fuska ne. Amma ta ce tana son ki a kusa, amma ta ce ta san ki a kusa da gidan Hajiya take. Haɗa ni da ita mu je. Da sauri security ɗin ya miƙa baƙuwar waya. Ta ɗaga ta da yi wa Nabiha bayanin daga inda take. Umarni ta ba da akan a barta ta shigo ɗin. Tunani ta shiga yi don ita bata gane dalilin zuwan yarinyar gidanta ba. Duk inda dai wata zuciyarta na faɗa mata ƙila registration take so ki yi mata. Baba Asabe ce ta yi wa yarinyar iso har cikin ƙaramin falon da Nabiha ke hutawa a ciki. Ina yini Anty Nabiha? Lafiya ƙalau ‘yan mata, ya school? Alhamdulillah, kin gane ni kuwa? Ita dai ina ta dai hararo inda na san ki ɗin. Amma tunda na ji kin lissafo ‘yan gidanmu na gane ke ɗin ta gida ce. Washe baki yarinyar ta yi tare da cewa, eh wallahi. Ni kam ta gida ce, kin tuna ƙawarki Azima? Ta ya zan manta Azima kuwa bayan mun faɗi mun tashi tare? Tun muna ‘yan mutsi-mutsi. Kar dai a ce ke ɗin ƙanwarta ce Zee ban gano ba. Ai kuwa dai ni kam ce Zee ƙanwarta. Ita kanta ai ta ce yanzu ba kwa zumunci sai a hankali. Ai ita yanzu ne hidima ta ishi kowa. Allah dai ya sa mu riƙa yi wa juna uzuri. Amin ya Allah. Umarni Nabiha ta bayan nan da nan aka cika gaban yarinyar da kayan maƙulashe. Tana cikin ci ne kuma sai ta ce, "Anty, dan Allah wani taimako."